Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. A yanzu ma na sake zo muku ne da wani littafi mai suna Yarima Jawad, wanda zai kasance a ƙarƙashin tashar Muradin Zuciya TV, wanda ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zaran mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Yarima Jawad kashi na ɗaya. Kyakkyawar budurwa ce kwance take a cinyar mommy ɗinta tana kuka, wanda daga gani kuma ka san na shagwaba ne. A hankali ta fara magana da muryar ta mai daɗi kamar ana busa sarewa. "Please Mom, mu yi zaman mu a ƙasar nan, kar mu koma Najeriya." Dariya mom ɗin ta yi. "Kai Zaljamil, rigima ta miki yawa. Banda abinki, ya za a yi naki ce mu zauna a ƙasar nan bayan ga country ɗinmu a can asalin mu yake?" Kuma fashewa ta yi da kuka. "Mom, ni ba za ni ba, sai dai ku ku tafi ku bar ni a nan." Baki mom ɗin ta sake. "Eh lallai, kina mace ba namiji ba. Wani irin iyaye kika ɗauke mu ne?" Miƙewa zaune ta ta kuma kama hannun mom ɗin. "Mom, ne miki alƙawarin kula da kaina. Kin san bana daga cikin ballagazazzun mata. Zan kare mutuncin kaina, please," ta faɗa tana share hawayen da ke fuskarta. "Zaljamil, me ya same ki wai? Ko kin fara shan wani abu ne? Contract ne fa ya kawo dad ɗinki ƙasar Qatar, kamar kuma ta ƙare ne, don haka dole ne za mu tafi Najeriya nan da 2 days, kuma da ke ne za mu tafi." Maganar mom ta ɓata ma Zaljamil rai, da haka ta miƙe daga cinyar mom ɗin ta nufi ɗakin ta tana rusa kuka. Mom ce ta bi ta da kallo, sanye take da doguwar riga pink color wacce ta ji adon stone. Kanta babu ɗan kwali sai ribbon da ta sa ta tufke gashin kanta da ya zuba har gadon bayanta. Tana shirya mom ɗin ta miƙe haɗi da kuma sauke ajiyar zuciya. Ɗakin Zaljamil ta nufa, kwance ta same ta ta yi rubda ciki tana ta sheƙa kukanta. Da sallama mom ɗin ta shiga ɗakin ta zauna kusa da Zaljamil ɗin. "Habibti," mom ta kira ta ne da kuma sigar lallashi. A hankali ta ɗago kai ta kalli mom ɗin da idanunta jajir. Mom ce ta mata nuni da ta taso ta taho wajenta. Tashi ta ta nufi jikin mom ɗin, ta shige jikinta ta yi lub tana kuka. Mom ce ta fara lallashinta don jin kukan Zaljamil ɗin take yi har cikin ranta. "Ki yi haƙuri habibti, ki daina kukan nan, bashi da wani amfani. Menene illa a cikin komawar mu Najeriya? Ƙasar mu ce fa, dole ne mu koma cikin ta." Kuka Zaljamil ɗin ta fara ta ƙara fashewa da shi. Tana magana, "Mom, ba na son Najeriya. A yanda nake jin labarin ta ba zan iya zama a cikin ta ba. I can't, wallahi. Qatar is my country. A cikinta aka hana aka rene ni. An mini takardar shaida kuma ni 'yar ƙasa ce. Ku bar ni a ƙasa ta, mom, please." Baki buɗe ta saki tana kuma kallon Zaljamil ɗin cike da mamaki. Ganin da gaske take bata ma san Najeriya. "Zaljamil," mom ta kira ta sunana. Ta kira sunana ne? "Na'am," ta amsa cikin kuma shekar kuka. "Ke san ko cewa ke jinin sarauta ce?" Da sauri Zaljamil ɗin ta ɗago kai ta kalli mom, fuskar ta ɗauke da murmushi. "Da gaske, mom?" "Yes my habibti, da gaske grandpa ɗinki sarki ne." Murna kuma sosai Zaljamil ɗin ta fara. "Me yasa ba ku taɓa faɗa mini ba?" Ta tambayi mom ɗin. Murmushin nasara mom ta yi. "Menene abin faɗa kuma tunda na san zaki je ki gani?" Tuni annurin fuskar ta ya ɗauke. "Zan je na gani," ta maimaita. "Eh," mom ta faɗa tana kallon ta. Tun tsira bakinta ta na ba za ni ba. Na ma daina murna ma. Ina ma a ce sarkin Qatar ne kakana, ai da na ji daɗi. Amma sarki a Najeriya, ai ba ma wani daɗin sarautar. Haba habibti, gaskiya baki san Najeriya ba, amma sarautar Najeriya akwai daɗi. Dan ba ki magani dan ba ma ki gane, baki ma gane ga baki magani ba shi ya sanya. Mom, yadda zaki yabi Najeriya ba za ta taɓa yi min ba. Kuma ko zan je ba zan kalli kowa, don ina ganin su ma a TV, baƙaƙe ne fa da su ga muni. Ke san ban saba ganin baƙaƙe ba a cikin farare na tashi, fararen ma Larabawa, Larabawan ma na Qatar, ta faɗa tana ƙara haɗa rai. "Rayuwa ta zan yi ni kaɗai a ɗakina." Mom ce ta maka mata wata irin harara. A ƙarƙashin gado, a ƙarƙashin gado ma habibti. "Mom, da gaske nake yi, don ƙara ma ku ce ba da ni kuka zo ba, ko ku ce masu ma ba da lafiya, ba na son ganin kowa a kusa da ni." Dariya mom ɗin ta yi. "Zaljamil kenan, wallahi kya yi kya gaji.
Kya yi kya gama ma, kya gama guje-gujen ki, kuma daga ƙarshe dole ne za ki saki jikinki. Kuka Zaljamil ta fashe da shi. "Mom, yanzu ba kya so na ko?" Hararar ta mom ɗin ta yi. "Wa ya faɗa maki haka? Ni na gani mana, ina kuma son ki Zaljamil. Yadda na haife ki haka ni ma mama na ta haife ni, kuma tana so na, tana son gani na a kusa da ita. Yaushe rabon da na ganta? Wallahi ba a san raina nake zaune a Qatar ba." Idan Zaljamin ne akan mom har ta gama magana cike da takaici. Zaljamin ta miƙe do ta daga jikin mom ɗin, ta shige toilet ta rufe. Tagumi mom ɗin ta buga tana tunanin yadda Zaljamil ta ɓullo masu da wannan sabon al'amarin. Duk ta san laifinsu ne. Ba su taɓa ziyartar Najeriya ba tun da suka zo Qatar da ita. Shin wace ce Zaljamil? Kyakkyawa ce mai kama da Laraba, fara ce tas mai manyan idanu da dogon lashes. Tana da dogon hanci da ƙaramin baki. Ga kuma beauty point wanda ke ƙara bayyanar da tsantsar kyan Jalzamil. She is tall and slender and a taƙaice dai Zaljamil ta haɗu. Ta samu kyakkyawar tarbiyya ne daga wajen mahaifanta. Ta yi saukar Alƙur'ani mai girma, ta kuma kammala haddarsa. Miskila ce, ba ta da yawan magana, amma tana da barkwanci. A ƙasar Qatar aka haife ta. A nan ta taso, amma ba ta da ƙawa balle aboki. Ita kaɗai take a rayuwarta kuma a school ɗinta. Ta kammala digiri ɗinta ne a wata babbar university da ke Qatar. Ta karanci anatomy. Jaljamil ba ta taɓa soyayya ba, don haka kuma ba ta san so ba. Tana yi wa iyayenta biyayya ne, bata taɓa kuma ƙin yadda da abin da suka zo mata da shi ba. Sai komawar tasu ne Najeriya. Shi yasa mom take jin babu daɗi ganin yadda take musu biyayya, kamata ya su ma su yi mata abin take so, sai dai babu dama. Mom ce ta sauke ajiyar zuciya, ta miƙe ta nufi ɗakinta don gabatar da sallar Maghrib. A hankali Zaljamil ta murɗa handle ɗin ta fito daga toilet ɗin, ƙirjinta ɗaure da towel, tana kuma tsane gashin kanta da ƙaramin towel. Dressing mirror ne ta nufa ta zauna, ta fara shafa mayukan masu ƙamshi, ta feshe jikinta da Arabian perfume masu daɗin ƙamshi, foda ta shafa a fuskarta, ta nufi wardrobe. Sanye take da riga milk iya gwiwanta da brown ɗin wando pencil. Ta ɗaura kanta ne da ribbon milk. Har ta zauna a ɗakin nata ta ji tana son kuma ganin mom. Da haka ta miƙe ta nufi falo, ranta a ɓace. Mom zaune a falo ɗin ta yi zurfi a cikin kallon wani fim da ake yi a MBC Action mai suna V. Har Zaljami ta ƙaraso inda take. A bayan kujerar da mom ɗin ke zaune Zaljami ta tsaya tana kallon ita ma. Ƙamshin turarenta ne mom ta ji, don haka ta ɗaga kai ta kalli Zaljami ɗin haɗe da kuma sakar mata murmushi. Ɓata rai Zaljamil ɗin ta nufi one seater ɗin ta zauna, ta ci gaba da kallon fim ɗin ba tare da ta kalli inda mom take ba. Doorbell aka danna, da sauri Zaljamil ta miƙe don buɗewa. Daddy da ta gani ne, don haka ta buga tsallen murnarta ta yi hugging ɗinsa. "Oyoyo Dad." Dariya Dad ke kai. "Zaljamil, ba kya girma ko?" Yanayin fuskar ta ne ya canja da ta tuna da Dad ne ya ɓullo da barin su ƙasar nan da take bala'in so. Da haka ta saki Dad ɗin ta nufi ɗakin ta da sauri. Mom ce ta ƙaraso ta hugging Dad haɗi da kuma karɓar briefcase ɗin hannunsa. Peck Dad ɗin ya bata a goshi, jikinsa duk ya sanyi. "Me ya samu Zaljamil?" Dad ya tambayi mom ɗin. "Ka san na mata maganar za mu wuce Najeriya gobe. Shine take wani ɓacin rai har da kuka wai ba za ta je ba." Murmushin takaici Daddy ɗin ya. Mom ce ta kama hannunsa ta raka shi ɗakinsa haɗi da taimaka masa kuma har ya shirya. Tare suka fito, direct ɗakin Zaljamil suka nufa. Zaune take a gefen gado ta buga uban taguminta tana hawaye. Da sallama Dad ya shiga ɗaki ya zauna kusa da ita. Zaljamil ya kira sunanta. Bata ɗago ba ta kalle sa, ba don kuma ta fi jin haushin Dad ɗin ba. Daga ta yi ɗaga ta yi cak ya nufi dining area ɗin da ita. Sai ƙoƙarin sauka take, amma Dad ɗin ya bata dama, sai da ya dire ta a kujerar dining ɗin sannan ya zauna shi ma. Ba bai yarda ta iya haka ba, ba yadda ta iya da haka. Zaunawa ita ma ta yi, zuciyarta ta nema ta ƙuna. Mom ce ta yi serving ɗinsu. Zaljamil kuwa ƙura ma abinci ido ta kamar mai son ta tuna wani abu. Jollof rice ce da ta ji hanta da kifi. Ɗaya plate kuma farfesun kaza ne. Sai juya shinkafar take da spoon. Mom da Dad ne suka lura da ko spoon ɗin da ɗaya bata ci ba. Tausayinta ne ya kama su. Ba su ba Ba su ganin ta a irin mood ɗin ba. Kullum cikin fara'a take, ba ta fushi. Dad ne ya ja kujerar Zaljamil ɗin ya dawo kusa da shi. Ɗaukar ta ya kuma ɗora a cinyarsa. Ɗago kai ta ta kalle sa, babu yabo kuma babu fallasa. Dan yanzu ta gama believing that baya son ta, tunda ya ƙi ma yi mata abin da take so. Spoon ɗin ya ɗauka ya fara bata a baki. A hankali take karɓar mata, take karɓa har ta kusa ma cinyewa. Mom na kallon tana kuma murmushi, don Dad na bala'in son Zaljamil, baya buƙatar ganin ɓacin ranta. Spoon ɗin ta riƙa ta riƙe, ta kuma yi wa Dad alamar ta ƙoshi ta hanyar girgiza masa kai. Ajiye spoon ɗin ya kuma ɗauko juice a glass cup ya bata, a hankali take sha har ta gama. Dad ne ya ɗauke ta ya nufi falo da ita. Direct ya zaunar da ita yana haki alamar ta masa nauyi. Tuntsirewa ta da dariya tana kallon Dad da yake ta yamutsa fuska. Baki ta tuntsuro gaba cike kuma da shagwaba. "Kai Dad, yaushe ne nauyi haka?" Dariya Dad ɗin ya za, "Habibti, baki ga irin abincin da kika ci ba?" "Dad, dan dan kaɗan ne fa." "Eh, na tuna, Habibti ba ta cin abinci da yawa." Suka saka dariya. Mom na zaune a dining ɗin tana kallon su. Farin ciki ya kama ta, tashi ta kuma ta nufi falon ta zauna a gefen Zaljamil. Suka saka ta a tsakiya suna ba ta labarai na ban dariya. Tuni Zaljamil ta mamanta da abin da ke damunta. Ta saki jikinta da iyayenta, ta kuma ƙara tabbatar da ƙaunarsa a gare ta. Dole ta haƙura da ƙudurinta, ta faranta ransu kamar yadda suke faranta mata. Hannu ta sa ta hugging ɗinsu tana kuma jin ƙaunarsu na ratsa ta. Ba ƙaramin daɗi Mom da Dad suka ji ba ganin ta saki ranta. Hira sosai suke yi. Mom ce ta duba agogon da ke manne a bangon ɗakin. Time ɗin da ta gani ne yasa ta fito da idanunta waje. "Oh my God, kun ga time?" ta faɗa musu. A tare Dad ɗin da Zaljamil suka duba, 12:58 a.m. Miƙewa suka yi a tare suna dariya kuma. "Dad, lokaci ya shammace mu, hira ta yi daɗi," Zaljamil ta faɗa tana dariya. "Eh, lalle kam." Har cikin room ɗinta suka raka ta, sannan suka nufi nasu ɗakin cike da nishaɗi. Zaljamil bata kwanta ba sai da ta tabbatar ta gama shirya kayanta a trolley na tafiyar ta Najeriya. Ƙarfe 8:55 na safiya Zaljamil ɗin ta gama shirin nata cikin Arabian gown light blue, wacce ta ci stones, ta kuma rufe gashin kanta da pink veil. Light makeup ta ta kuma feshe jikinta da Arabian perfume, sai tashin kamshi take yi. Ta nufi falo ɗin, bata tarar da Mom a falon ba, don haka ta nufi ɗakin. Da sallama ta shiga ɗakin. Mom na kuma gaban wardrobe tana fito da kayanta tana shirya su a trolley. Mom ce ta ɗago kai, fuskar ta ɗauke da murmushi, ta amsa sallamar Zaljamil. A natse ta ƙarasa ɗakin, ta durƙusa har ƙasa ta gaida Mom ɗin. Dafa kanta Mom ta yi, "Habibti, kin tashi lafiya?" "Lafiya lau, Mom." Miƙewa ta ta nufi wardrobe ta fara taya Mom fito da kayan. Mom ce ta kalle ta, "Habibti, ki bar shi zan yi, ki je ki shirya naki kayan ke ma, don Dad ɗinki na dawowa daga kamfani za mu wuce. Dariya Zaljamil ta yi, "Aini tun daren jiya ma na haɗa na kayan, Mom." "Okay Mom," ta ce ɗin. Suka kuma ci gaba da haɗa kayan. Bayan sai gama, Mom ne ta shiga wanka. Zaljamil kuma ta kwashi kayan kai ta kai su falo ta ajiye su. Ɗakin ta ta nufa ta fito da nata kayan ta ajiye, ta zauna jiran fitowar Mom. Mom ce ta fito a shirye cikin Arabian gown black, ta yi rolling kanta da black veil. Fuska ta babu kwalliya sai powder da ta shafa. A hankali ta tako har inda Zaljamil ɗin ke zaune, ta rufe mata ido. Wani ihu Zaljamil ta saki don ta tsorata. Kamshin turaren Mom ta ji, don haka ta saki ajiyar zuciya. "Mom," ta faɗa tana murmushi. Dariya Mom ta yi ta cika idon Zaljamil. Kama hannuwanta ta suka nufi dining don yin breakfast. Suna zama wayar Mom ɗin ta fara ringing. Hannu ta sa ta ɗauka. Murmushi ta ganin mai kiran nata, don haka ta ɗaga da sallama. "Hello, Jawad." "Mom, kin manta da ni wallahi," ya faɗa. Wallahi ya faɗa ne kamar zai kuka. Dariya Mom ta, "Haba dai, ni na isa na manta da my one and only son? Kana raina, Jawad. Na yi missing contact ɗina, shi ya sanya ba ma waya." "Okay Mom, na gane. Mai martaba ya dame ni ne sai na koma Najeriya da aiki na. Mun yi waya da Ammi, na ji an ce Dad ma yau ne zai dawo, ya gama contract ɗin da yi. Eh wallahi, an jima ma za mu biyo flight na ƙarfe 2. Ok, to Allah ya kawo ku lafiya." Tunda suka fara maganar Zaljamil ke kallon Mom. Bata ji hirar da suke yi ba, ta san kuma yaran su Mom ne, amma kuma ita bata ji, daga Larabci sai Turanci.
Ta ji dai mom ta ce "my one and only son". Dama tana da ɗa bayan ni? Duk a zuciyarta take maganar. Bye mom, bye son, suka yi sallama. Mom ce ta kalli Zanjamil da ta buga uban tagumi. Murmushi mom ɗin ta mata, sannan ta fara bata labarin hirar da suka yi da Jawad, don ta san bata ji ba. Jawad ta maimaita a ranta, suna mai daɗi. Mom, wane ne Jawad? Zanjami ne ta tambaya tana shan zazzafan tea ɗin da ta haɗa. Murmushi mom ɗin ta yi. Yarima Jawad, kika san jin baki taɓa jin labarinsa ba? Yes, ta gyaɗa kanta. Okay, bari mu gama breakfast sai na baki labarinsa. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.
Ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na da na tuna